Matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Ba ni tunanin muna da wani littafin tauhidi yanzu gaban mu kila wanda za mu karanta, wanda za mu cimma irin bayanin da an kai wa'annan matsalolin guda uku a cikin wannan littafin. Ko da mun sa wani littafin da za mu cimma irin wa'annan bayanan, to za a yi su ne dunkule. To kaga an fahimce su a nan, to duk wani abin da ya biyo baya a dunkule mutum zai gane abin da ake nufi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A bayan shi zai ƙara nuna ma muhimmancin karance-karance irin waɗannan na tauhidi da aƙida ingantatta ta musulunci, waɗanda ake yi nan da can, da ma waɗanda mutum yake ji a kafafe na yaɗa labaru, social media da sauransu, akwatin rediyo ko akwatin TV ko makamancin wannan. Irin abubuwan da sun ka auku a cikin wannan wata ɗin na Ramadan dangane da cece kuce da aka yi ta yi, saboda wani malami daga cikin malamai a ƙasar nan ya yi magana cewa ba a neman taimako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an kai ta fama da can da nan da ina da sauransu. Har yanzu ma ba ƙare. Har yanzu ga social media abin da zaka ga ana ta kai kawo kenan, in har mutum yana bibiyar karance-karance ne a waya shi, ba wata fitsara mutum yake ta amfani da ita. Wannan ya isa ya nuna ma cewa lallai karatu na tauhidi da aƙida ingantatta ta musulunci yana da matuƙar muhimmanci. Domin mutum ya fahimci irin wayannan abubuwa sosai, to babu wani abin da zai taso ya bayyana ma kai ko ka koma kai ma kana neman wani ƙarin bayani ko kaza, tun kamin abin ya taso ka riga ka san shi, ka karanci abin, ka gane inda an ka fito kuma ka gane inda za ka. Wannan yana cikin abin da zai nuna mana muhimmancin irin waɗannan darussan. Ba nan ba, duk inda ka ji ana karatu na tauhidi da aqida ingantatta, in kana da lokaci ka yi ƙoƙari ka tafi, ka yi saurare na fahimta, kuma ka mallaki littafin da ake karatu, musamman in ɗalibin ilimi kake, ka mallaki abinka wanda za ka je da shi kuma ka dawo da abinka a gida, wanda in tattaso kana aiko ko abinka ka karanta ma mutane ko ka nuna ma mutane ko ka musu bayani. Don me? Don irin wannan. Saboda haka kan mai kasa a gwiwa. In tasha ce daga cikin tashoshi da ake gabatar da ko ake yaɗa karance-karance na addini, duk lokacin da ka yi karo da lokacin da ake darasi na tauhidi da aƙida, komai uzurinka ka ba da natsuwa, ka fa'idantu da abin da za ka fa'idantu, musamman ta ɓangaren malamanmu na sunna da muke. In akwatin rediyon ka ne ko FM ɗinka ko menene, ka ba da kulawa. In majalisin da ake karance-karance irin wannan tsakanin magariba da isha baka da lokacin su, to kai ka samu lokacin da zaka ga littafan na tauhidi da aqida, ka je ka samu malami ko ɗalibin ilimi da ya fahimci littafin da kake son karatu, ka sa shi gaba ne a karanta ma, don ka gane inda an ka hito da inda da'a. Don mi guje ma ire-iren waɗannan abubuwa. Allah madaukakin sarki ya tsare. Ga wanda ya karatu ya san tauhidi, ta wannan matsalar ta ma isa mutum ma ya tsaya ma yana wani sauraren me an ka ce, me malamin ke nufi, an yi ma annabi cin mutunci ko ba a yi ba, ko an zage ko ba zai, ko an rena ne ko ba a rena ba. To kai wannan kana ma waiwai wanga abin, haka ma waiwai wannan, don ka san inda an ka fito da inda za a shi. Wanda ya ci ma annabin mutunci kuma ba sai an gaya ma ba, ba sai wani ya fito ya ce wani ya ci mutunci annabi ba a yi kaza. Kai ka sani wani ya ci mutunci annabi, kuma daga nan za ka ja layi, ka san irin hulɗar da za ka yi da shi. Ba sai an ci wannan ta samu da kuma duk abin da ba cin mutuncin ba ne ka sani, ko da duk Najeriya ta shi sai ta koma gefe guda ta ce malam wani ya ci mutuncin annabi, za ka koma gefe guda da kai da shi, don kai ka san abin da ake yi. Sannan an ci mutuncin annabi, ko duk Najeriya ta koma gefe ta ce ba a taɓa annabi ba, kai ka san an taɓa. Don haka ba ruwanka, za ka koma daban da 'yan Najeriya biyu, yau su suna gefe guda, kai kuma kana gefe guda. Don me? Kai ka san da an kai to da inda za. Ko forma littafi dai kaka buɗa mai, a yi karatu a yi bayani, ya kawo ma aka san wannan kai. Shi kenan an ƙare. To me wannan matsalar? Rashin sanin tauhidi shi ke kawo ne. Wasu kuma duk abin da ake nufi sun gane, sun fahimci tauhidi, Sun fahimci duk abin da ake mai, illa dai suna kariyar abin da suke a kai. Domin wanda ya san tauhidi da kuma abin da ake nufi da bauta da abin da ake nufi da shirka, to idan malami ya fito ya ce shi ko taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya nema, ko bai buƙata ko bai so, Allah to bai matsala. In ka yi karatu kuma ka gane, to abu na farko da za ka bibi, wannan malami da ya karatu wani irin malami ne, yana da shaida a ƙasarsu ko a jiharsu ko a garinsu ko a unguwarsu ta cewa mugu malami ne, ko shaida a gare shi a ƙasarsu ko a jiharsu ko a garinsu ko a unguwarsu cewa malami ne na kirki. Wannan kaga matsala abu na farko kenan da zaka yi. A wannan shi duniya ta shaida wannan malami Ahlus sunna ne, tauhidi yake kira zuwa gare, aqida ingantacca ta musulunci yake kira zuwa gare, shirka din da kafirci da munafici da bid'a su yake faɗa da su, Allah da manzo ne da musulunci su yake ba kariya, Qur'ani da sunnan manzo Allah yake ba kariya kaf rayuwar shi. To gane wanga ga malami ya shi kawai in an ce ya ce kaza ko ban ji ba cewa da a dai saurara a ji yadda malam ne, ba ma sai na ji karatu. Wani malami ne malam wani cewa malam wani sunni ne, sannan bai da wani record lalatacce, bai da wani bad record a Najeriya a da'awar shi yana kira zuwa ga shirka ko zuwa ga cin mutuncin Allah da Annabi ko musulunci ko Qur'ani ko sunna. Babu. Malam wani ya ci mutunci Annabi a cewa a dai saurari yadda karatun yake sosai. Ci a kaji a ban ji a malam wani kace shi me san nashi game da manzon Allah. Shikenan kaji abu na farko ke. To abu na biyu sai na ji karatu. Malami ya jero sunan shehinnai ya ce baya neman taimakon su, bai son taimakon su. Sannan ya biyo ya ce ko taimakon manzon Allah, to me ya ci mutunci? Babu cin mutunci. In ka yi karatun tauhidi ka sani, ka san nau'in taimakon da ake nema ga ɗan adam, ka san wanda ba a nema. Ka san agajin da ake nema ga halittun Allah, ka san wanda ba a nema. Ka san abin da ake roƙon halittun Allah su yi, ka san irin abin da ba a roƙon shiga halittun Allah sai Allah. To da zaran malami daman ga matsayi ne kaza ne, sai ce ko taimakon manzon Allah bai nema, bai so, ka san abin da yake ne. Saboda kai karatu, wani taimako shine taimakon da ba mai iya yi ne sai wa? Sai Allah. Taimakon da ba mai abin da ba mai iya taimakawa gare shi sai Allah subhanahu wataala. Da jin wannan ka sani, saboda me kamin kai wanda magana malam ni shekara 20 da suka wuce na yi wannan karatun na wuce. Don haka kana yi ka kawo shi ne a taƙaice. Mimbarin hukumar juma'a ba wurin karantarwa ba ne, wurin ida sako ne a dunkule. Don haka abubuwa ana tayar da su dunkule. Wurin karatu kan makaranta kake zuwa, can aka walwale dare daga farko ne har ƙarshe, sannan a sake naɗe ma shi sai a miƙa shi kenan ka tafiya. Ka sayar da ake walwale, ka sayar da ake naɗe. Amma mimbarin juma'a kaga ana ba da sako ne a dunkule. To da jin malami ya faɗi wannan, na yi karatun tauhidi, na san abin da ake nufi. Ban cewa yare na nabi, na san abin da ake nufi, abin da manzon Allah bai iya taimakawa akan shi sai wa? Sai Allah. Shi malami ke nufi, saboda malami Ahlus sunna ne, kuma abin da yake kira akai kenan a girmama Allah da manzon shi da alkitabu was sunna. Kuma yana kira ne zuwa ga tauhidi da ingantacciyar aqida, yana faɗa da kafirci da shirka da munafici da bid'a. Sannan baka taɓa jin rekord nashi a ce Najeriya ga wata da'awa da ya fidda ba ta ɓata wanda ya rubuta mutane a kanta. Sannan ka bibiya ina fito da karatu. Khariji ne na Jami'atul Islamiyya, Jami'atul Islamiyya ya passing out, can yayo karatu. Can kuma ba gurɓatatta aƙida suke shayar da mutane, ingantacciyar aƙida suke shayar da mutane. Ya shawo abin ne daga asali a Madinar manzon Allah ya yi karatu. Daga can ya samu shaida, shahada ta cike cewa eh wanga ɗalibi ne da gasken gaskiya ya karatu kuma ya ci abin da muke so. Shikenan an ƙare. To amma kaga rashin sanin tauhidi shi ke kawo wannan da yake. Na biyu, idan mutum ya zamo yana da mummunan manufa, kaji biyu. Na uku, in mutum ya zamo yana da azazza da mai yin karatu. To Kaga yan akwai azazza, dama mutum ana jiran shi ne, an yi tabin sawu nai, ana cinka sai an kasa cin mai. To duk inda ya dan aje kaya ne sai a ce yawa an samu shiga shi nan. To shi ɗaya ka sa mutum ya yi wannan magana. Jahili dan faskara da gatari, wanda abin da an ka halitte don shi bai ma san shi ba, ya ɓanna maka ne lokaci a wani abu na rayuwar duniya wanda an ji magana ya san cewa ka faɗi ka bata. Da wanda takwali ne yayi karatun bai gane, da wanda mugun malami ne yayi karatu ya gane amma dai ba ilimi yake amfani da shi, da wanda yake yana da wata azazza da mai karatun yana jira ne suna da wata matsala gehe. To wayan ga abubuwa su ɗaya ke sa mutum ya tuhumi malamin da ya irin wannan magana da irin waɗannan abubuwa. Kaga in ba haka ba wannan ba zai taso. Gefen sauran yan bidi'a da suke ta cece ku ce, malaman cikin su duk abin da Dr. Idris Bauchi ke nufi sun sani, aqidar su suke kariya, aqidar su suke kariya, ba wani abu ba ne. Saboda idan suka yadda da wannan magana cewa ba a neman taimakon abin da Allah yake iya taimakawa ga manzon Allah, in sun kai da to an samu matsala. Abinda Allah ke iya taimakawa gare shi baka neman manzon Allah ya taimake ka akan shi, to kai suka ce wani ya taimake ka akai ne. Magana wani shehi ta taso, magana wani waliyi ta taso, magana wani kutubi ko wani gauti ko wani arifi ko wani kaza ta taso a ce a neme yayi taimako cikin abin da Allah yake taimako, kaga bata taso ba. To kaji inda wanga shine ba a yadda, don ya an ka yadda haka nan, to Allah ji kamalan gobe kana dawowa kuma ka ce mu nemi Inyasi ya taimake mu kan kaza, mu nemi Tijjani ya taimake mu kan kaza, mu nemi Abdulkadir Jilani ya taimake mu game kaza, mu roki Usman dan Fodiyo ya taimake mu kan kaza, kaga baka isa ba. Don ka ce mana duk da manzon Allah ba a nema ne yayi taimako ga abin da Allah yake taimakawa, to bale shehi. To kaga an kai ta urza, an kai deceiving hankalin mutane cewa ƙarya ne kaza kaza ta zauna ana roƙon annabi taimako cikin abin da Allah yake iya taimakawa. To an jima sai in saɗaɗa, sai in jawa ne in ce shi ma waliyi ne, yana da matsayi wurin Allah, shi ma kaza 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 annabi ya bashi. Kaga wannan ga tana sai ta samu wuce. Amma in na dace hanyar annabin ma inda Allah ke iyawa bai iya yi, to ban isa gobe in ce ga wani malami ba, ce a'a malam annabi ma haka ce bai iya wanga aiki, to malamin ga iya shine abin da su sauran malamai na bid'a su kaji abin da suke kare. Kakka daɗa kakka ƙara shine fa kaji wasu daga cikin su da azza na Bauchi suna da azazza da Idris Bauchi. Dr. Idris Bauchi ya kai musu ko ina, ya hana su shaka game da abin da ya shafi kafirci da shirka da bid'o'i. Ya hana su shaka shekaru aru aru, sun yi ta gina mai rami, sun yi ta kulla mai gadar zare, Allah na tsallakar da shi. Ba a samai ba yadda ake so. An yi ta duk abin da ake kamar yadda kowa ya ji yadda abubuwan suke. Duk inda ake zama da shi a jihar Bauchi an zauna, an daga da shi har Abuja, an yi kullin, an yi ɗaurin, an yi kazan, an yi kaza, abu dai ya gagara. Ita dai abin nan tauhidi da ingantacciyar aqida da sunna suna nan suna tafiya. Kafirci da shirka da bid'o'i su kuma suna nan suna gurfanawa. To don shi jira ake yi. To da yayi wannan magana sai aka ce ai shi ma ya ci mutuncin manzon Allah, ya zagi manzon Allah, da shi da Abdul Jabbar Nasiru Kabara abu guda ne, ai kaza a zauna. Haba malam, kai ku ko hauka kai kana cin tarar gado a bola, kai kana ɗaukar wannan magana da abin da Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya faɗa cewa manzon Allah ya yi fartanci, kai kana haɗa su, ko hauka kai kana cin tufafi a bola kana haɗa wannan. Ya ba ka haɗa ba a haɗa su malam. Sannan aika dibi shi.